2027 hangen da muke yi, matsawar jam'iyyar APC ta tsaye da wanda ba Sanata Barau ba, to za a yi faduwar bakar tasa a jihar Kano.
Ai ba ta kula ba, ko Ado Gwanja za ka karɓa Sanata Barau, in Allah da sai ka ga rana faɗuwa, sai ka da uku ba ko ɗaya.
Ba gyaran gaggan auzunawa ba ne ba, kuma wato abun zai ɗore, to sai su je su ƙara dangwala masa ƙuri'a. In ko su gamsu ba, sai su yi soja malamin kansa.
Yayin da matasa da magidanta, tsofaffi da yara suka fito domin su nuna wa shugaban ƙasa, su faɗi wa Ahmadu Legas wannan shinkafa da ike kawowa ike ba wa gwamnoni su raba ba shi suke buƙata ba.
Ɗanɗano jiran rabo kenan ta cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata daman faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayin mu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yada domin ku masu sauraro, amma fa ba tare da cin mutunci ko kage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar kabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Bari mu yaye labulen shirin da kalaman shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari, da ya ce ma'aikatan kamfanin ba barayi ba ne. Ya ce a shirye suke su kare mutuncinsu daga dukkanin zargin da ake musu don yi wa ƙasar nan hidima. Mele Kyari ya kuma yi watsi da zargin da ake cewa ma'aikatan kamfanin na da hannu wajen shigo da man fetur mara inganci a ƙasar nan. Ya faɗa hakan ne yayin da yake jawabi a ranar Laraba, lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawa kan zargin zagon ƙasa a harkar man fetur. Kyari ya ce a matsayinsa na babban jami'in kamfanin NNPCL ya fuskanci kalubalen da bai dace ba daga kafafen yada labarai da kuma mutanen da ke zargin cewa kamfanin yana aikata abin da zai haifar wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce gungun jami'an tsaro ɗauke da muggan makamai sun yi wa headquarter da ke Abuja dirar mikiya. Ƙungiyar ta ce jami'an sun isa headquarter ta ne da ake kira Labour House tun daren jiya da misalin ƙarfe 8:30. A sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Upah ya fitar, ya ce jami'an sun karya ƙofar ɗakin ma'ajiyar littattafai da ke hawa na biyu na ginin, inda suka ɗebe ɗaruruwan littattafai da wasu takardu. Sanarwar ta ce jami'an sun yi ikirarin cewa suna neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a zanga-zangar matsin rayuwa. Ƙungiyar, wadda ta ce zuwa yanzu bata iya tantance abubuwan da jami'an tsaron suka kwashe ba, ta nemi da a gaggauta janye jami'an daga headquarter tata. Ƙungiyar ta bayyana ranar Alhamis ɗin nan a matsayin wata baƙar rana a demokuraɗiyyar Najeriya. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta rage yawan surutu tare da ɗaukar ƙwararan matakai domin magance tsananin talauci da yunwa da al'ummar ƙasar nan suke fuskanta. Gwamnan ya yi wannan kira ne a lokacin bikin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ƙananan hukumomi da jam'iyyar PDP a jihar ta gudanar a dandalin Dr. Rilwanu Suleiman Adamu da ke garin Bauchi. Gwamnan ya nanata ƙudurin gwamnatin sa na inganta rayuwar al'ummar jihar tare da yin kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da mafita mai ɗorewa don magance matsalolin da al'umma ke fuskanta. Gwamnan ya ce ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen bullo da hanyoyi da dabarun magance halin da al'umma ke ciki, maimakon ƙoƙarin da gwamnatin take yi na shafawa gwamnoni kashin kaji. Gwamnatin tarayya ta sanar da janye shirinta na siyar da tallafin buhunan shinkafa mai nauyin kilo 50 ga ma'aikatan gwamnati kan naira 40,000. An sanar da matakin ne ta wata takardar sanarwa mai taken janye shirin siyar da tallafin shinkafa ga ma'aikatan gwamnati, wanda babban sakataren ma'aikatar ayyuka na musamman da harkokin gwamnati ɓangaren jin daɗin ma'aikata ya sanya wa hannu. Sanarwar, wacce aka aikewa daraktoci da shugabannin ma'aikatan, ta bayyana cewa an umarce shi da sanarwa ma'aikatan ayyuka na musamman.
Da harkokin gwamnatocin tarayya kan batun siyar da buhunan shinkafa na tallafi ga ma'aikata, yanzu an janye batun. Lamarin da ya jefa ma'aikatan gwamnati da dama da suka yi rajistan tallafin shinkafar cikin ruɗani. Ministan yaɗa labarai Idris Muhammad ne ya sanar da shirin tallafin tun farko a Abuja, inda ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar rage raɗaɗin matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita ta hanyar siyar da buhunan shinkafa masu nauyin kilo 50 akan naira 40,000 ga ma'aikatan gwamnati. Gwamnatin tarayya ta ce ta aikewa talakawan Najeriya biliyan 4.3 kuɗaɗen tallafi ta asusun ajiyarsu na banki domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana haka tare da alkawarin ci gaba da tallafawa mutane miliyan 1 a kowane wata. Ministan ya ce shirin zai ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da za su riƙa baiwa mutane miliyan 1 tallafi kowane mako ko makonni 2. Edun ya kuma ƙara da cewar gwamnati na ɗaukar ƙwararan matakai wajen ganin ta inganta harkar noma da samar da abinci domin ganin an rage dogara ga ƙasashen ƙetare wajen shigo da abinci. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa, al'amarin da ya tilasta musu gudanar da zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu kan raɗaɗin da suke ciki. A ranar Litinin ne babban daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa Lare Isa Onulu ya yi fatali da batun dawo da tallafin man fetur wanda a cewarsa zai ƙara ta'azzara talauci. Da yake magana a wani shiri na gidan talabijin, Isa Onilu ya shawarci 'yan Najeriya da su tsara yadda ya kamata su yi rayuwa a cikin taɓarɓarewar tattalin arziki na cire tallafin man fetur, inda ya ce duk wanda yake neman a dawo da tallafin da aka cire son kai ne kawai, babu kishin tattalin arzikin ƙasa, inda ya ce idan aka dawo da shi ba zai magance matsalar talauci ba, face talauci ne zai tsananta. Akan wannan kalaman ne na Lara Isa Onilu, filin Karta Sankar ya tuntuɓi masanin harkokin mai a ƙasar nan kuma masanin tattalin arziki Honorable Amanallah Ahmad Muhammad domin jin mahangarsa.
To, abin da nake so ki gane kullum kuma masu saurari su gane, maganar tallafi, tallafi, tallafi da ake ta yi, wanda ba su sani ba kuma wanda ba su nemi su sani ba, man Najeriya babu tallafi na ko sisin kobo, babu subsidy. Subsidy ɗin nan ƙarya ce, cuta ce, fraud ne, kamar yadda kika ji tsohon shugaban ƙasa ya faɗa, tsohon ministan mai, tsohon chairman ɗin PTF, kin gane, Muhammadu Buhari. Akwai tsari haka aka gina ita NNPC, shine ta crude oil swap. Akwai ganga 445,000 wanda aka ware for domestic consumption, wanda za a tace mu sha a cikin gida. Ran da ba ma iya tace wannan man, shi ake kaiwa, na faɗa muke, ai swapping, kin gane, mu karɓo tataccen mai a kawo shi cikin gida. Saboda haka abubuwa ne na faɗa miki kawai da suka lalace na cuta, na almundahana, na cin amana ƙasa. Na faɗa miki daga 1999 zuwa yau aka kawo magana tallafi. A duk shekarun baya, in kina da yau kuma an haife ki a lokacin da wanki, zaki san baki taɓa ji an yi magana tallafi ba. Ɗan Najeriya bai taɓa jin maganar what wani subsidy ba a man Najeriya, sai daga 1999 zuwa yau ake mishi magana tallafi. Abin da ake in za a ƙara kuɗin mai, kawai za a ce za a ƙara kuɗin mai. Lokacin da duk kuma ake ƙara wannan kuɗaɗen mai a shekarun baya shine lokacin da gurɓataccen mai, na faɗa miki, watan kasuwarsa ta faɗa a kasuwar duniya. Najeriya tana buƙatar kuɗi, an samu gibi a irin kuɗin da ake so ba a so, sai a ƙara. A nan ne na faɗa miki aka ba wannan shawara, na faɗa miki Janar Sani Abacha shi ne ya creating wannan Petroleum Trust Fund, muke ba da a lokacin naira 2 da kobo 70, ta transforming ɗin tattalin arzikin Najeriya. Kuma in faɗa miki, duk tattalin arzikin, kowane irin tattalin arziki a duniya, ba inda ba a tallafi. The most advanced economy kuma the most capitalist nation in the world ita ce USA. To tana bawa, na faɗa miki, ɓangare ɓangare na tattalin arzikinta magana tallafi. Hatta mai, ina faɗa miki, su, na faɗa miki, su suke ba da ma tallafi, ba mu ƙasashe irin namu ba, ba mu wanda muke na ɗaya ne ke na farko a arzikinsa ba, mu ne na takwas, na faɗa miki, a duniya. Suna ba da tallafi su ƙasa America. Amma yau kai an ce ka ƙara wa ɗan ƙasar ka ninkin ba ninkin, duk kuma inda zai numfasa. Na faɗa miki, yanzu an ƙara kuɗin wuta, an ƙara kuɗin makaranta, an ƙara kuɗin mai, an yi ƙari, an yi ƙari, an yi ƙari. Wannan fa shine ya haifar da bala'i da musifa da muke ciki na rushewar tattalin arzikin mu baki ɗaya. Saboda haka a halin da muke ciki a yanzu, na faɗa miki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka maganar da tsohon shugaban ƙasa yayi, Olusegun Obasanjo, da yake maganar tallafi, yake ce a dawo da shi, ba abin da zai shafi tattalin arziki. Na faɗa miki, yanzu suwa ake tallafawa? Wanda ake tallafawa, na faɗa miki, ba su fi mutum 30 ba zuwa 50, shine shugaban ƙasa da mataimakansa da ministoci da gwamnoni. Duk tallafin da yanzu da aka janye, ina kuɗin suke? Me aka yi wa talaka? Me talaka gani a ƙasa?
Honorable Amanullah Ahmad Muhammad kenan, masanin harkokin da suka shafi Harkokin mai a ƙasar nan kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa da ƙasa. A ranar Laraba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya su ci gaba da haƙuri da gwamnatinsa, inda ya ce Najeriya za ta shiga sabon shafi na ci gaba, inda ya ce ya yarda cewa yana sane janye tallafin man fetur ya jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali da ƙuncin rayuwa. Ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa matakan da gwamnatinsa take ɗauka zai fitar da Najeriya daga matsin tattalin arziki. Shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya su yi amanna da gwamnatinsa da kuma manufofinta wadda za ta kai su tudun mun tsira. Akan sake jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a karo na biyu, ya sa ɗan gwagwarmaya a fagen siyasa Comrade Umar Hamisu Kofar na isa shigowa filin karta sankar domin sharhi akan jawaban nasa.
To, daɗin tsarin mulkin demokuraɗiyya kenan da ya ba da dama na faɗin albarkacin baki. Duk yayin da gwamnati ta toza wani mataki ko wani policy wanda al'umma suka ga cewa bai musu ba, sukan fito su ta maganganu a kai. Yancin da al'umma suka samu kenan, aka yi ta kururuwa da wato Allah wadai da kalamai da shugaban ƙasa ya yi Bola Tinubu a karan farko, kalamansa na farko bayan da aka yi zanga-zangar tsadar rayuwa. A ƙungiyoyi da dama da ɗaiɗaikun al'umma da masu sharhi kan al'amuran da kullum, har da wasu cikin 'yan jarida, sun fito sun yi tofin alatsi ne wa wannan kalamai nashi, wanda wasu ke alakanta kalaman nashi cewa da yin sama gwara ma ya shiru, wanda a cikin kalaman nasa a wancan lokacin duk bai ba wa al'ummar Najeriya haƙurin tsananin da ake ciki ba, bai kuma faɗi mafita ga yanayin da ake ciki ba. Kawai ya ba da labarin wasu abubuwa da gwamnatin shi ta yi da kuma abubuwan da za ta yi. Wannan shine caccaka da suka da ya sha, ya sanya ya ƙara fitowa a wannan karo na biyu, ya yi kalami wanda na yayyafa wa ƙurar ruwa ne, wanda duk wanda ya ce gwamnati ba ta ji ba ta gani, to lallai bai fahimci da abubuwa suke ba. Domin tabbas gwamnatin Tinubu ta saurari irin suka da aka dinga mata kafin ma lokacin da aka yi wannan zanga-zangar da bayan an yi wannan zanga-zangar, da kalaman shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda kalamai ne wanda da yawa bai wa al'ummar Najeriya daɗi ba. Amma a wannan karo na biyu da ya yi kalamansa, ya bayyana cewa tabbas ya gamsu, ya yadda cewa al'ummar Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali, rayuwa ta tsanani, an shiga cikin wani hali na ni'yasu. Tabbas akwai talauci a Najeriya, akwai matsalar tattalin arziki, amma bai ambaci yunwa ba. Kuma wannan babu shakka akwai yunwa a Najeriya, domin yadda kayan abinci kai tsada, kuma aka yi wato yanayin hanyoyin samun kuɗin da za a sai kayan abincin ya yi wahala. A wannan karan dai gwamnatin tarayya, shugaba Bola Tinubu ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa cikinsa, ya kuma fito ya ba wa al'umma haƙuri akan yanayin da ake ciki bayan cire tallafin man fetur, cewa an samu matsala ta wato hauhawar farashi, rayuwa ta ƙara tsananta. To amma ko bai ba al'ummar Najeriya haƙuri ba, tuni al'ummar Najeriya sun yi haƙuri, domin ba za a ƙara fitowa a yi irin wannan zanga-zangar da aka yi ta baya ba, wadda ba ta haifar da ɗa mai idanu ba. Ƙarshe ta ƙara wato dagwalgwala al'amura, aka samu asarar rayuka da dukiyoyi, abubuwa suka hargitse, kuma duk da haka ba a samu sauyi ba. Ina ga al'ummar Najeriya sun yi haƙuri, sun wasa ƙuri'unsu, suna jiran tun da demokradiyya ta ba su dama su fito su yi zaɓe, kuma zaɓen nan wato shekara tamkar kwana ce ga mai yawan rai. Nan da shekara 2.5 an kaɗa gangar siyasa, an shiga zaɓe, wanda a nan sai wato lokaci alƙalanci in an gamsu da salon kamun da ita gwamnatin, tunda mun tabbata shugaba Bola Tinubu sai ya nemi maimaitawa a shekarar 2027. Idan al'ummar Najeriya sun gamsu a cewa an yi gyara, don kowa yanzu mafi akasarin al'umma kowa ya san cewa a baibai ake tafiya. Idan an gyara al'amuran kafin nan zuwa lokacin, kuma al'umma sun gamsu cewa wannan gyaran yayi, ba gyaran gaggan auzunawa bane ba, kuma wato abun zai ɗore, to sai su je su ƙara dangwala masa ƙuri'a. In ko ba su gamsu ba, sai su yi soja malamin kansa, da muke fatan cewa yanzu za a nemi wata mafitar.
Comrade Umar Hamis Kofar na isa kenan, ɗan gwagwarmaya a fagen siyasa kuma babban daraktan ƙungiyar rajin kare demokaradiyya da jin ƙan al'umma ta SETSAC. A Har yanzu dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar Najeriya, inda matashi Comrade Kamilu Hamza ya shigo yana bayyana ra'ayinsa na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ma fahimci dalilin da ya sa matasa suka fito zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar nan ba. Bari dai ku ji daga bakinsa.
Wannan zanga-zanga da aka yi ta lumana, wanda iza mana cewa abin da ya sa aka fito wannan zanga-zanga ba wani abu ba ne, yunwa. Yadda Hausawa suka ce, ita bulaliya ce ta kan hanya, fyaɗe yaro ta fyaɗe babba. To duba da al'amura da suka wakana yayin da matasa da magidanta, tsofaffi da yara suka fito domin su nuna wa shugaban ƙasa, su faɗi wa Ahmadu Legas wannan shinkafa da ike kawowa ike ba wa gwamnoni su raba ba shi suke buƙata ba. Su 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasa, abin da muke buƙata a dawo mana da tallafin man fetur, tunda dai wannan man fetirin namu ne mu 'yan Najeriya, kuma gwamnatin nan gwamnati ce irin ta demokuraɗiyya. To amma ni ina ganin gabaki ɗaya Ahmadu bai ma fuskanci inda aka sa gaba ba a wannan zanga-zangar zaman lafiya da matasa suka fito suka yi a Najeriya. Maganar da i sanda izo i adiresin ƙasa, Ahmadu, ka zo ka ce subsidin nan ba za ka dawo da shi ba, ka tsaya tsayin daka sai kai dai subsidy ka sutale ba za ka dawo da shi ba. To tsaya, shin tunaninka muka kai kai mana ko kuwa abin da zai faranta mana muke buƙata kai mana? Shi ne, like, this is a democracy, demokuraɗiyya ce. Bature yake your opinion, ra'ayi ba na shugaban ƙasa ba zai zama na ra'ayi ne na raɗin kansa ba, sai dai zama ra'ayi na 'yan ƙasa gabaki ɗaya da zai cicciɓa ƙasa da 'yan ƙasa gabaki ɗaya zuwa matakin nasara. To amma yanzu ba gari iwaya. Ni ina ganin bai kamata mu tsaya iya nan ba a ɗaga kwalayen nan da muka yi. Akwai doka da sashen daftari ake kira ne ko menene dai da Hausa, constitution ibayar. Tsari ne wanda in ka tura wakili Abuja ko gwamna kai ko ɗan majalisar jiha kai ko ciyaman hakkin sila, idan ikasa yi wa 'yan ƙasa abin da suke buƙata ko kuma waɗanda suke zaɓarsa 'yan mazaɓarsa, to za su iya masa kiranye su dawo da shi, su gaya hukumar zaɓe wato shi fa honorable namu ba zai iya ba. A bisa wannan muna kira a zo a declaring, a faɗi waccan kujera, wannan kujera da ake kanta ta koma ba mutum, ta zama vacant kenan, a zo a sake yin zaɓe. Kuma ita takardar ana rubuta ta ne yayin da aka samu mutum 50 suka yi signing petition ɗin, rubutun da ike nuni ana kira na a dawo da shi honorable ko gwamna ko shugaban ƙasa watakila. Shikenan sai al'amuran ragowar da ya kamata a zo mahukunta da lauyoyi za su bayani. Mu matasa 'yan gwagwarmaya da masu kishin ƙasa, mu tashi mu tsaya mu faɗakar da al'umma, mu gaya wa 'yan uwanmu ga abin da yake a shi wannan tsari dai na demokuraɗiyya. Waɗannan mutane ya kamata mu fara dawo da su.
Comrade Kamilu Hamza kenan. Yanzu kuma bari mu tsunduma da'irar siyasar Kano, farawa da kalaman da suka fito daga bakin zakin hamayya Aminu Muhammad Adam na jam'iyyar Labour Party, wanda yake ganin gazawar majalisar dattijai, musamman sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, a fannoni daban-daban, inda ya ce ana ƙin na gida ana son na waje.
Da farko saƙo zuwa ga al'ummar ƙasata. Duk wannan hayaniya da ake yi, ni ba gazawa kowa ba ne face gazawar majalisar dattawan Najeriya, kuma baran ma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau, domin yana majalisar nan lokacin gwamnatin Buhari, yana zauren majalisar nan aka dinga laftawa ƙasar nan bashi, bai taɓa tashi ya kalubalanci abin ba. Kai hasali ma kuma wani abun kunya, abun bakin ciki, a wannan majalisa ta 10 aka zo abin da ba a taɓa ba, aka zo aka yi cushe wanda ba a taɓa yin irinsa ba. To amma sanatan Bauchi Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, ya fito ya kalubalanci abin. Ƙarshe suka zo suka ce sun dakatar da shi, kuma saboda sun mai da 'yan ƙasa kamar ba san me suke ba, an kasa cewa ga laifin da Abdul Ahmad Ningi yayi. Amma kuma maimakon tunda sun ce ya yi laifi an dakatar da shi, kamata ya tunda ita majalisa institute ne mai zaman kansa, kamata su kai shi kotu, ba su ba. Kuma wai salin alin sai suka ce wai an da shi. Kuma shi kansa wannan sanata Muhammad Ali Indimi, wakilin Barna ta Kudu, daman shi duk mutum abin da shuka sai ya girba. Kamar yau da aka zo ya zo ya zara takobi shi a Fabiya yake yi, to yau gashi shi ma ta haɗo su sun sutale shi. To don haka shi isa wakilcin Barau mu bai wakilce mu ba. Kuma a gabar da ƙasar ta shiga wani hali, wai ya zo yana karɓar wani taɓule. Ai ba taɓula ba, ko Ado Gwanja za ka karɓa, Sanata Barau, in Allah da sai ka ga rana faɗuwa, sai ka da uku ba ko ɗaya, ba deputy senate president, babu sanata, babu kujerar gwamna.
Aminu Muhammad Adam na ɗaga aya sai ga ɗan na Audu gidan shanu ɗan sha da'un jam'iyyar APC wanda ya shigo yana yaban gwaninsa mataimakin majalisar dattawa kuma sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, kuma ya aika sako irin ta siyasa.
Abin da muka jima muna faɗa a matsayinmu na shahada'un jam'iyyar APC akan mu maganar Sanata Barau a jihar Kano 2027, hangen da muke yi, matsawar jam'iyyar APC ta tsaye da wanda ba Sanata Barau ba, to za a yi faɗuwar bakar tasa a jihar Kano. Sannan jagorancin Sanata Barau a ƙaramar hukumar Kumbotso, a fa baya cewa muka yi a gyara aka ɗauke makiya, kuma duk abin da muka faɗa akan wanda mu muka yi tallansa Sanata Barau ɗin ya san shi, domin duk wanda ya taho tsarin Sanata Barau a ƙaramar hukumar Kumbotso a ciki ya same mu. Murtala Usaini mai kifi, duk wanda ya san shi a tsarin Sanata Barau a bakin mu ya san shi, amma an zo kadamin da muke cewa a gyara aka ɗauke mu makiya. Yau gashi 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso har gwada kwanji suke yi da Murtala Usaini mai kifi gurin ɗaukan takin da Sanata Barau ya ce a ɗauko a kawo ƙaramar hukumar Kumbotso. To abubuwan da muke faɗa wa mutane, matsawar aka bashi sako, saƙon nan baya zuwa hannun al'umma. Idan ma ya je irin wannan abin da ake cewa baba na ɗaka gemu na waje, domin mutum ne wanda yake son abin kayan Sanata Barau ba wanda yake son shi ba. Duk amanar da ka ɗauka ka bashi, za a kasa kayan, za a fito da wani ai na ganin ido, amma wani ba za ma ka san inda aka yi da kayan ba. Babu wata a ƙasa, mu Sanata Barau ɗin muke kallo, kuma 'yan jam'iyyar APC ne, kuma dole mu gode wa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masoyan Sanata Barau ne mu fa, kuma kar muke 'yan birni ne, ba wani mahaluki wanda za mu fito gwagwarmayar nan wai a dinga mana barazana da jami'an tsaro. Ai dan na Audu gidan shanu ya isa ɗauri. Duk wanda muka yi application, muka yi implication a cikin maganganun da muke, doka tana kan kowa. Amma wallahi tunda muka ce a gyara aka ɗauke mu makiya, ba mu isa ba mu kai ba. Nan fa muka zo muka yi harkar Rarara, harkar tatin tatin, a cikin waɗanda muka zo kafin zaɓen Gawuna, Rarara yayi taro da mu, mu ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, coordinatoci na mazaɓa 11, babu wanda ba a ɗauki saƙo a matsayinsa na coordinator an ɗauka an bawa mai kifi ya bashi ba. Amma akwai waɗanda har yanzu babu abin da aka basu, bisu ma sanya aka yi wannan tsarin ba. Irin waɗannan mutanen sai mu ƙyale jam'iyyar APC a ƙyale su a ciki su dinga yakar wannan harkar. Gwamma ka ɗauko ɗan abu ko ɗan PRP, ka san makiyinka ne, yaƙar ka ne, akan ka ɗauki mutumin da ka aminta da shi bayan ba ƙaunar ka yake a siyasance ba.
Dan na Audu gidan shanu, ko a ce dai baka sharbi roman demokaradiyyan ba ne dai?
Babu abin da za mu ce wa mai girma Sanata Barau sai dai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kame babban rabo 2027 a ce shine gwamnan jihar Kano. Mun sharbi roman demokuraɗiyya, musamman tafiyar da muke da Adamu Abdullahi Kalkasara, jagoran yan midiya na gidan Sanata Barau. Kin ga wannan mutumin dan amana ne. Saƙon ma da baka san sanata ya ɗauka ya bayar ba, in an ɗauka an bashi zai neme ka cikin gaggawa zai baka. Amma irin su Murtala Usaini mai kifi, wallahi billahi azim, daga nan har 2027 mun dinga fitowa muna faɗar wane ne su. Wai har tare yan midiya ya ce wai infamen ɗin da aka yi nima na rabauta da wani abu. To tun da ka faɗa haka, da ni da kai Allah ya tsayar da ni ranar da baka da shi ba ni da shi, idan ka bani in biya ka a wannan ranar. To kaga ta tabbata da haƙƙina a ciki. Da wanda zai kamo nan ya rakito can ya tafi aikin hajji, da wanda zai je Lagos ya kalli ɗan ashar, duk ɗaya suke.
Da kalaman ɗan Audu gidan shanu muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Hallar Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki Kamil Nasir Kabara da Ismail Suleiman Sani, Nura Hassan Bature, Anas ɗan Salma ya kasai, ni Hauwa Abubakar Sadiq da na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muasa Radio, da Hausa muke magana.